Yana daga cikin kyautatawa na kyawawan ɗabi'u, iyalanka, ka zan mai kyakkyawan ɗabi'a a cikin iyalanka. Wani duk anguwa ana mai shaida da kyawawan ɗabi'u, amma banda iyalansa da suke cikin gidansa. Khiyarukum khiyarukum linisa'ihim, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Annabi ya ce mafiya cikan kamalar imani daga cikin mu'minai su ne waɗanda suke da kyawawan ɗabi'u. Sai ya ce wa khiyarikum khiyarikum li ahli. A wata riwaya wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim. Zaɓaɓɓunku, nagartattunku, jarumai daga cikinku, Annabi ya ce su ne zaɓaɓɓu wajen kyautata ma iyalansu, wajen kyautata wa matansu. Kafin kyautatawanka ya bazu a cikin gari, kafin kyautatawanka ya bazu a cikin anguwa, kafin kyautatawanka ya bazu a cikin ƙasa, iyayenka su shaida kai nagari ne, ‘yan uwanka su shaida kai nagari ne, iyalanka su shaida kai nagari ne. A wani hadisi Annabi ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli. Mafiya alkhairinku su ne mafiya alkhairinku ga iyalansu. Annabi ya ce ni ne mafi alkhairinku a wajen iyalaina. To haka lissafin ya sauko. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama, sai marayu. Kai baka isa ka lissafa iya adadin mutanen da aka musu sallar gawa a garinku ko a unguwanku ba. Kai in an ce mutum nawa aka taɓa sanar da wani ya rasu a je a yi sallah, amma duk marayun nan yau ba ɗaya da ka san ya yake rayuwa, saboda bai shafe ka ba, ba ruwanka da shi. Ka ƙirga yau a cikin garin Difa, ka ƙirga sallar gawa sau nawa kai, na magidanta sau nawa kai. Ka ƙirga waɗannan mutane da suka rasu masu ‘ya'ya uku, huɗu, biyar, shida, 10, wani yaro ɗaya ne yau kake da sanin ya yake rayuwa? Allah ya ce to kyautatawarku, alkairinku ta kai zuwa ga marayu. Yadda kaga kake damuwa da 'ya'yanka, ka biya musu kuɗin makaranta, ka kai su asibiti gidan likita in ba lafiya, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza. Wannan yaron mahaifinsa ya rasu. Yadda kake son 'ya'yanka haka yake son 'ya'yansa. Allah ya ce to ku yi hoɓɓasa wajen taimaka ma waɗannan marayu. Sai ce wal jari dhil qurba, sai makwabci na kusa. Waɗansu malamai suka ce makwabci na kusa shine makwabcin da akwai dangantaka. Waɗansu suka ce makwabci na kusa shine makwabcin da yake dab da kai. Wal jaril junubi, waɗansu suka ce wal jaril junub shine makwabcin da ba dangantaka tsakaninku. Wasahibi bil jam, haka wadda ake tare yau da gobe, kasuwa ne, ga shagonka ga shagonsa. Wasahibi bil jam, waɗansu suka ce matarka. Wasahibi bil jam, waɗansu suka ce a wadda tafiya ya haɗa ku, ko tafiya ce ta haɗa ku a mota daga nan zuwa wani gari, to kar a je hanya a tsaya za a ci abinci. Wadda kuke zaune tare da shi a motan, ka wuce ka ci abincinka ka tafi ka bar shi, ka kira shi ku je ka saya muku abinci ku ci. Wani daga inda kuka sauka a motan nan ba za ku sake haɗuwa da shi ba sai ranar alkiyama. Idan an sauka ka ce mishi ka zo mu je mu ci abinci, ka saya wa kanka, ka saya mishi. Da yawa cikin malamai suka ce wasahibi biljam ana nufin aboki wadda aka tafiya ta haɗa ka da shi. Kar ka je ka zame ka ci abincin ka dawo mota ka zauna. Wataƙil ba shi da halin da shi zai je ci abincin, ko yana da shi kuma tun da an ce ka kyautata mishi, To ya shiga cikin waɗanda ya kamata ka kyautata mishi. To haka kan miskinai, ya shafi fakirai, duka ya zam al'umma alkhairinka zai yi naso zuwa gare su. Sannan baya daga cikin takaituwar kyawawan ɗabi'u kan iya abin da muka faɗa na isar da alkhairi kaza da kaza da kaza, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u kame hannunka daga cutar da mutane, ko baka ba su komai ba. Ko baka ba su komai ba, ka kame hannunka. Kar a ce yau wani ya je ya kwanta da damuwa da bakin ciki, a ce kai ne sanadiyar shigansa wannan bakin ciki. Kar wani musulmi a ce yau yana cikin wani takaici, amma kai ne sanadiyar shigansa cikin wannan takaici. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la tahasadu wa la tanajishu wa la tabagadu wa la tadabaru. Annabi ya ce, kar ku dinga hasada ma junanku. Ya sayi mota, kana jin zafi, kana tambayan a ina yake samun kuɗi ne. Duk lokacin da ka ji na wai a ina yake samun kuɗi ne, hasada ce. Ina ruwanka da ina yake samun kuɗi? In yana samun kuɗin sai ya zo ya same ka ya gaya ma ga inda nake samun kuɗi? Ciwo ne a zuciyarka. Idan ka gan shi da alkhairi, ka yi fatan alkhairi, ka sa albarka, ka roƙi Allah ya sa ya mori wannan abu. Annabi ya ce kar ku yi hasada tsakaninku, kar ku loɓa junanku. Wani abu da ka san ɗan uwanka musulmi zai rubta, malamai suka ce annajash shine ka zo ka yi wani tayi ma wani kaya, ka zo ka yi wani farashi wadda za a loɓa wani ya zo ya rubta shi in ya saya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku ma junanku haka, kar ku dinga kiyayya a tsakaninku, wala tadabaru, kar ku juya ma juna baya, ka ce ma dan uwanka kai harkar ka in yi harka na. Annabi ce kar ku yi haka. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, ko baka ba wa al'ummarka wani abu ba, kar a ce akwai wani abu da ake na cutar da al'umma a ƙasarka ko a jiharka ko a garinka ko a anguwanka, a ce wannan cutar da al'umman da hannunka a ciki, ko baka ba su komai ba, kamewa daga abun da zai isar da cutuwa zuwa gare su kyawawan ɗabi'u ne. Saboda haka al'umma, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuwan wannan aiken da canzawarsu suka zama abin sha'awa, duniya ta canza. Shekaru ne takaitattu daga fara zuwan saƙon zuwa canzawarsu. Amma kai halayenka na shekara 3 da suka wuce haka kake bariya, haka kake bara, haka kake bana. Muna roƙon Allah ya kyautata al'amuranmu, Allah ya jibanci al'amarinmu, Allah ya zama gatanmu, Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.